Sanya zuciya shiga nazari. Lamari. Boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Boyayyen al'amari mai sanya bawa a tafakuri. Boyayyen al'amari mai sanya dace ya zangari. Boyayyen al'amari gano sa sai an sa hankali. Boyayyen al'amari. Wasu burinsu ya cika, wasu ko sai dai su haƙuri. A boyayyen lamari so ya sanya zuciya shiga gari.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai war? Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Maryam, na gama bincike ga baki ɗaya. Babu amsan da nake samuwa. Amsan guda ɗaya ne. Ni cikakken ɗan sunna ne. Aure aka haife ni. Sunan mahaifiyata Khadija, mahaifina kuma Tanko. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarami. Ina son tambaye ki, me yake tantama a kaina? Ko akwai abu da ke zargi ni akan asalina har ke bincike a kaina?
Labari ya zo wa magabatana cewa ba ta hanyar aure aka samu cikinka ba.
Wa ya zo musu da wannan labarin?
Ban san ta inda labarin ya taho ba, amma tabbas an sanar musu da cewa kai ta gurɓataccen hanya ka zo duniya.
To ya zama lalle dole, ya zama wajibi in gana da iyayenki domin su gaya mun wane ne ya zo gurinsu yake ƙoƙarin ɓata mun suna. Ina so in ga iyayenki.
Abdul, me kake nufi? Tsiye kake so ka mawa iyayena?
Maryam, babu zancen ta tsaye. Mutunci na nake so in kare. Don haka wuce mu je. Ki wuce mu je na ce.
Dakata. Duk abin da kake faɗa ina jin ka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ganawa da mahaifiyarta ba shi da amfanu a gare ka. In kana so ka tabbatar da cewa kai wane ne kuma daga ina wannan labarin yake, to ka je ka samu aminin mahaifinka wanda aka turo shi nan gidan muka zanta da shi a yayin da ya zo maganar aurenka. Ke, me kike a nan gun? Kai, abin da nake so da ke, babu ke babu shi. Kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ki ƙara zuwa inda yake. Zo ki wuce na ce miki. Na dawo gare ka, ba kallo na za ka tsaya yi ba. Ya kamata ka je ka soma abin da ya dace, kada lokaci ya ƙure maka.
Kowace uwa tana burin ‘yarta ta yi aure a gida na mutunci don samun zuri'a ta gari.
Umma, Abdul ya tabbatar min da cewa ta hanyar aure aka haife sa, kuma sunan mahaifinsa Tanko. Amma kawu ya ƙi ya yadda.
Tabbas ya gaya miki gaskiya, sunan mahaifinsa Tanko.
Umma, daman kin san shi ne?
Da ban san shi ba, amma yanzu na san shi da bincike ya tsananta.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da Allah ya sa kuma kuka sani. Amma Umma, kin san gaskiya, me yasa biki gaya maka kawu ba?
Maryam, mahaifin Abdul tabbas sunan shi Tanko, amma kin san inkiyarsa? To Tanko na Maliya ake kiran shi. Kin san ma'anar na Maliyan? To kin ji dalilin da yasa ake kiransa da na Maliya. Sam ba mutumin kirki ba ne shi.
Na shiga uku. To mama, in dai wannan shine halayen mahaifin Abdul, tabbas kawu ba zai bari na aure sa ba.
A gaskiya ba zai bar ki ba, ba zai bar ki ba, ni ma kuma ba zan bar ki ba.
Mama, ina son Abdul matuƙa. Halayensa sun bambanta da na mahaifinsa. Abdul mutumin kirki ne. Kuma yana da hankali mama. Zuciyata ba za ta iya haƙura da shi ba.
Me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa?
Abdul.
Zuciya ta barin damuwa.
Sani, ina sauraron ku.
Baba, tunda muka taso a rayuwa, kai ne kake mana komai a matsayin mahaifi. Kasancewar mahaifiyarmu ta ce, kai ne babban aminin mahaifinmu. Sannan mun taso ba mu san mahaifinmu tun muna yara.
Gaskiya ne.
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na yi mafarkin cewar mun zamto ma'aurata.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin saurara.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefena ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wane irin kallo kake min.
Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Tabarakallah, wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Mahaifinku ba shi da wani amini da ya wuce ni.
Baba, don Allah ina so na maka wani tambaya. Kuma ina so don Allah ka faɗa mana gaskiya akan duk tambayar da na maka. Kar ka ɓoye mana komai dangane da rayuwarmu.
In Allah ya so ya yarda, zan ba ku amsa duk wata tambayar da za ku mun har dai ina da amsar ta.
Baba, ina so in san waye mahaifina. Sannan ina so in san ta wace hanya aka yi sanadiyar zuwa na duniya.
Abdul, me yasa ka min wannan tambayar?
Baba, ka yi mana alkawari duk tambayar da muka ma za ka ba mu amsa, don haka sai ka ba mu amsa.
Haka ne. Tanko shine mahaifinku, kuma mutumin kirki ne. Amma me yasa ka min wannan tambayar, Abdul?
Baba, fuskan ka nuna min cewa akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da kai wanda kake ƙoƙarin ɓoye min. Don Allah ina roƙonka ka taimake ni, ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani a kaina. Baba, kar ka ɓoye min komai don girman Allah. Ka taimaka min kamar da kai min alƙawari. Ka taimaka min baba, ina neman taimakonka don Allah.
Kawun Maryam ne ya ce, wai yaya Abdul ba ta kyakkyawan hanya aka same shi ba.
Sadiya, ki sama min mafita. Hasashe suna nuna cewa zan iya rasa Abdul a rayuwa.
Maryam, kaina ya kulle. Na rasa abin da ma zan yi a kai. Maganar da kika yi min ta baban Abdul ya sa na shiga ruɗani.
Mahaifin Abdul bai mana adalci ba, saboda ya bar mana mummunan tarihi a rayuwa, wanda zai iya tarwatsa zuciyar ahalinsa nan gaba.
Kai, na tsorata wallahi wannan rayuwa. Shi yasa ake so mutum ya aikata abu mai kyau lokacin yarintar shi, saboda ba a san me zai je ya dawo ba. Ka aikata mai kyau ko mara kyau.
Idona ya rufe, Sadiya, domin kasancewar mahaifin Abdul ba mutumin kirki ba ne, kuma ni da shi muna ƙaunar juna.
Ku tashi. Ba son ci gaba da zancen da ku.
Hakika yanzu na fara tabbatar da maganar iyayen Maryam gaskiya ne. Yanzu na tabbatar da cewa ni ba cikakken ɗa ba ne.
Ka daina faɗin haka, yaya.
Sani, a fuskan shi na gaskiya, a fuskan shi na fahimci komai. Duk tambayan da muke mishi Sani, ba ya ba mu amsa daidai. Duk tambayoyin da muka bashi, bai ba mu amsa da ya dace ba. Sani, bai mai tabbatar da cewa ban zo duniya a sa'a ba. Watan bakin ciki na a duniya ya kama.
Abdul, zan baka shawara. Zan baka shawara. Ka mance magana aurenka da Maryam. So na lura sanadiyan wannan auren ne yake nema ya janyo wannan matsalar da ke faruwa a yanzu.
Baba, ba iya Maryam kawai zan cire a cikin zuciyata ba. Har duniyan gabaki ɗaya zan cire a cikin zuciyata. Duniyan gaba ɗaya zan cire a cikin zuciyata, baba. Sai an jima.
Baba, dan Allah ka yi wani abu. Kar na rasa rayuwar yayana. Shi ne gata na, ba ni da wanda ya kai shi. Dan Allah ka taimaka, baba.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na mafarkin cewar mun zama ma'aurata.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin saurara.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wane irin kallo kake min.
Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Fatabarakallah. Wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
Boyayyen al'amari, boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Lamari. Boyayyen al'amari mai sanya zuciya shiga nazari. Boyayyen al'amari mai sanya bawa a tafakuri. Boyayyen al'amari mai sanya dace ya zangari. Boyayyen al'amari gano sa sai an sa hankali. Boyayyen al'amari. Wasu burinsu ya cika, wasu ko sai dai su haƙuri. A boyayyen lamari so ya sanya zuci shiga garari.